An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah. An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah. An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah. An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya, manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba.
Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah. An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya. Manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari, in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah. An yi annoba kala-kala, duk wanda ka sani, har fa jefa atomic bomb da aka yi a Hiroshima, duk abin da ka sani a duniya. Manzo Allah ya ce wallahi ba a yi abin da ya zo kusa da zuwan Dujal ba, babu shi. Tun daga halittan babanmu Adam har a naɗa duniya, babu bala'i da jarrabawa da ya kan zuwan Dujjal. Kuma hatsarin shine in fa ya zo, wanda ke kabari, in dai ba yana kwance da imani ba ne, bai kuɓuta ba. Duniya ba ta kuɓutar da mutum daga Dujal. Idan ya zo shi, kwana 40 kadai zai, kamar yadda hadithi ya zo a Muslim na 5233. Annabi ya ce a kwana 40, kwanansa na farko kaman shekara, kwana na biyu kaman wata, kwana na uku kaman sati, sauran kwanaki 37 kaman sauran kwanakinmu na duniya ne. Amma idan ya zo, sai ya shiga ko'ina a duniya banda garin Makka da Madina. Kuma a lokacin da zai zo, Madina na da ƙofofi, ko kuma in ce hanyoyi guda bakwai. Idan Madina da hanya bakwai, to shi yake bayyana zai zo. Masana garin Madina, daga cikinsu akwai malamin da ke Madina, ko a Zulhijja na yi magana da shi, ya ce to a yanzu Madina hanyoyin nata guda bakwai ne, kuma shi ne lokacin zai zo shi. Idan ya zo, Allah Ta'ala zai jarrabe mu iyakar jarrabawa da Dujal, to the extent that zai riƙa yin wasu al'amura da mai raunin imani sai ɗauka shi ma Allah.